Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Musa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Ustaz Zahraddin.
To, masu kallo da saurare, Allah ya yi mun sake dawowa. In ba a manta ba, mun tsaya inda Malam ya mana bayani kan yadda duniya ta koma cikin duhu. To, daga nan za mu ɗaura. Malam, kaji inda muka tsaya, na san dama kana sane.
Gaskiya.
Ban san yaya abin yake ba.
Ustaz Zahruddin, Jazakumullahu khairan.
Na'am. Wa antum fil
Watan gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari yadda duniya ta kasance kafin aiko wannan hasken annabta na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah ya ce inna Allah ta'ala nazara ila sukkanil alam famaqatahum arabahum wa ajamahum. Allah ya dubi dukkan bayi da ke bayan ƙasa a wannan lokaci, dukkan mazauna duniya Kuma aiko shi.
kafin a aiko shi to. Na'am.
Larabawansu da waɗanda ba Larabawa duka Allah ya kyamace su saboda rayuwar da ake jagwal. A garin jagwal kenan.
Lallai jagwal. Subhanallah.
Illa baqaya min ahlil kitab. Sai waɗansu ‘'yan tsiraru ‘yan kaɗan nan da can na ahlul kitab.
Ame ba a rasawa.
Ba a rasa nagari ko yaya ne. Amma duniya gabaki ɗaya ana cikin wannan jagwal ɗin. In ba za ka manta ba, Ustaz Zahruddin, su ‘'ya'yan Annabi Ismail alaihi salam da zurriyan shi, jikokin shi gabaki ɗaya. Ai ya ɗaura su akan addini.
Ya ɗaura su akan addini.
Akan addinin Musulunci. Kuma an ce Annabi Ismail da shi da ‘'ya'yan shi da zurriyan shi waɗanda suka yi mulki, suka lura da al'amarin Makka da yankin Hijaz da Larabawan da ke wannan yankin, sun yi ƙarni 20 suna mulki.
20.
Bayan nan sai ƙabilan Jurhum ta zo ta anshi mulki, ta yi ƙarni guda. Kaga ƙarni 21. To daga nan ne suka ƙara dagwalgwala al'amura su wayannan ƙabilan Jurhum. To sai aka samu ƙabilan Khuza'a wacce ta taho daga Yemen. Da Jurhum suka lalace suka zama mutanen banza, sai ƙabilan Khuza'a Allah ya kawo su suka kori ƙabilan Jurhum.
Na gane.
To su ƙabilan Khuza'a sai da suka yi kusan shekara 300 suna mulki. Kaga kalla kusan ƙarni 26.
Ga 21.
Ga 21 can, ga kuma ƙarni
Ɗari, shekara 300.
Kusan 24 ko sama da haka. To a cikin wannan ƙabilan Khuza'a ne aka samu wannan Amru bin Luhai al-Khuzai.
Khuzai, na tuna wannan sunan mai Alwazari.
Asalin shi ai ba daga ƙabila ba daga ƙabilan Adnan yake ba. Ba daga jikoki Annabi Ibrahim yake ba.
Annabi Ibrahim. Na gane.
Asalin shi daga Yemen. To shi da ya zo shi ne lalata addinin Larabawa, ya shigo musu da bidiyo iri-iri, ya kace-kace da su, ya shigo da bautan gumaka, ya lalata addininsu da sauransu.
Na gane.
To ana nan ana nan, wannan ƙabilan Khuza'a tana nan tana mulki. A cikin jikoki da tattaɓa kunnen Annabi Ismail akwai wani wanda ake kiran shi da suna Qusay bin Kilab.
Qusay bin Kilab.
Eh, wannan Ɗan Kilab.
Saboda haka ɗan Kilab. So Kilab aka samu kafin Qusay.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Na gane.
To saboda haka shi wannan Qusay yana daga cikin jikoki da tattaɓa kunnen Annabi Ismail alaihi salam.
Masu kallo da saurare, da yake da Hausa muke, karfa ku yi tunanin mun ce Ƙosai fa. Qusay malam ya ce. Afuwan malam.
To shi wannan Qusay bin Kilab shi ne wanda Allah ta'ala ya zo ya dawo da mulki zuwa ga hannun Qurayshawa sanadiyyar shi. Shi ne ya zo ya anshi wannan mulkin a hannun ƙabilar Khuza'a.
Khuza'a.
To shi Qusay bin Kilab babban mutum ne gaskiya, saboda Qurayshawa gabaki ɗaya sun miƙa mashi al'amura.
Ana girmama shi.
Ana girmama shi.
Na gane.
Yana jagorantansu akan al'amura guda biyar. Na farko akwai Darun Nadwa.
Darun Nadwa.
Wannan Darun Nadwa shine wurin da suke zama su tattauna, su yanke shawara na al'amuran da ya shafi Conference, yawwa.
Conference kenan dai. Conference room.
Yawwa. Shine ko wani abin da a ƙauye ake cewa town hall ne ko?
Eh, town hall, irin ɗan inda ake zama tattauna a shawarwari da sauransu.
inda ake tattauna To shi ne yake jagorantar wannan al'amari.
Kaga kusan shugaba kenan, sarki.
Ƙwarai.
Saboda ai shura ne.
Shura, masha Allah. Abu na biyu, alliwa. Ka ce alliwa shine tuta. In za a je yaƙi, wane ne zai ba da wannan tutan, waye zai ba tutan, shi ne yake lura da wannan al'amarin ta wannan ɓangaren.
Darun Nadwa.
Da alliwa. Na uku, akwai abin da suke cewa siqayatul hajj, shine shayar da alhazai. Tunda kaga alhazai suna zuwa daga yanki daban na duniya.
wurare daban-daban Duk da cewa an gurɓatan, amma dai ana tahowa.
An gurɓata, Suna yin aikin
kuma su suna kula da shi. To abin yana hannun shi jago.
To yana hannun shi.
Na gane.
Kaga na uku kenan ko? Har ila yau akwai abin da suke kira arrifada.
Rifada.
Shi ne kuma abin da ya shafi watan ciyarwa. Akwai shayarwa, akwai Yawwa.
Siqaya, rifada. Na gane.
Duka wannan yana hannun shi ne. Sannan kuma akwai alhijaba. Me alhijaba? Shine sanya wa ɗakin Ka'aba hijabi. Wato wannan rigan da ake sanya.
Wannan abin da suke ce ma kiswa kenan.
Kiswa.
Na so dama mu dan taɓa tarihin, amma dai mu je zuwa malam, lokaci zai zo magana insha Allah.
zo So kaga wannan sai mai da Qusay bin Kilab babba.
Abubuwa biyar.
Jagora sosai.
Darun Nadwa, sai liwa, sai faya, rifada, Hijaba.
Liwa, sai faya, alfada, da alhijaba. Duka wannan yana hannun Eh, wayannan abubuwan guda biyar Qusay bin Kilab shi yake yi.
masu kallo da saurare, mu riƙe.
To Allah ya azurta Qusay bin Kilab da 'ya'ya biyu. Yana da ɗa da ake kira da suna Abdumanaf. Yana kuma da wani ɗa da ake kira Abduddar. Da Abdumanaf da Abduddar, wayannan 'ya'yan guda biyu duka 'ya'yan Qusay bin Kilab ne.
A tarihi nakan ji ana magana Bani Abduddar.
Bani Abduddar da Bani Abdumanaf.
Eh, shi na Abdulmanaf ai shi sananne.
Sananne.
Na Abduddar da wato ya koma zuwa shi sai uwa ne kenan.
Kaga kaka ne cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam nan Qusay bin Kilab.
Na gane.
To saboda haka yana da 'ya'ya biyu, amma Abdumanaf shine ƙarami, Abduddar shine babba. Amma sai ya zama Abdumanaf tun yana ɗan ƙarami ya ɗebo halin mahaifin shi Qusay.
Qusay.
Sai ya zama mahaifin ya jagorantar da shi, ya gabatar da shi akan al'amura.
Allahu akbar.
To ko da mahaifin ya rasu, sai kawai jagorancin automatically ya koma wajen Abdumanaf.
Ya koma
Sannan Qusay kafin ya rasu ya yi wasiya daga sabon 'ya'yan shi cewa kada wanda ya fa munaza'a da wannan.
Menene munaza'a, malam?
Irin
Ya na'am.
Ka gane?
Saboda masu kallo da saurare.
Ƙwarai kuwa, jayayya. Irin kada wanda ya jayayya da shi akan wannan jagorancin da sauransu. Kuma duka 'ya'yan shi suka yi mashi biyayya akan haka. 'Ya'yan Abduddar da Abdumanaf duka suka yi biyayya ga shi wannan Abdumanaf ɗin. So Abdumanaf shi ne ya ci gaba da kula da al'amura, shi kuma Abdumanaf sai ya haifa ɗa, sunan ɗan Hashim.
Mun zo.
Kaga mun zo waje.
Mun zo.
To Hashim sai ya zama bayan rasuwan Abdumanaf ya ɗauki wannan jagorancin na Na mahaifin Wanda ya daga kakan shi.
Mahaifin shi. wanda ya gada.
To Hashim yana da ɗan uwa. Yana da ɗan uwa, ɗan uwan shi sunan shi Al-Muttalib. Sunan ɗan uwan Hashim Muttalib. To Hashim a cikin abin da aka ruwaito a tarihi ya yi tafiya, ya bar yankin Makka ya je yankin Sham. To a hanyar tafiya ya biya ta garin Madina, shi ne ake kira Yathrib a wancan lokacin. Sai ya samu wata mata sai ya aure. To da ya aure ta ya zauna da ita na 'yan kwanaki sai ya tafiya. To a wannan tafiyan sai Allah ya ɗauki rayuwar shi, bai dawo ba. Ita kuma wannan matan ta Ciki, sai ta haifa ɗa, aka sa ma ɗan suna Shaiba.
Ta yi ciki. Shaiba.
Aka sa wa ɗan suna Shaiba saboda yana da furfura aka.
Shi ma kamar Hashim ɗin, malam, in za ka faɗaɗa, kamar ai ainihin sunan shi Amr ko?
Am.
Saboda wai crushing.
yau Crushing abin Wannan abincin da suke shayarwa da sauransu tuya.
dai ɗan abincin rifada ɗin. da sauran ya har
Ka gane ganin shi ne aka same suna Asalin shi Amr.
Hashim, amma Amr. To ya haifi ɗa Shaiba.
Na Shaiba. To bayan rasuwan Hashim, kaga garin Makka dole a samu jagoranci.
Haka.
Sai zama Al-Muttalib shi ne ya zama shugaba yanzu.
To amma a kwana a tashi su ba su san labarin auren da Hashim ya yi a garin Madina ba.
Yathrib.
Saboda ka san lokacin babu communication kamar yadda muke da shi a yanzu. To a kwana a tashi sai labari ya kai wa Al-Muttalib cewa akwai ɗan uwan shi a garin Yathrib.
akwai To malam, zan dakatar da kai anan saboda lokaci ya ja. Idan masu kallo da saurare ba su manta ba, lokacin da muke ɗauka ma in an lura kamar ya ɗan ƙaru. Saboda mutane sun gabatar da uzurin cewa a ƙara lokaci, shi ya sa muka ɗan ƙara zuwa wannan lokaci. Saboda haka a yi haƙuri, lokacin da muka ƙara ma lokaci ya yi, sai a dakata. A dakace mu, idan Allah ya dawo da mu shiri na gaba sai mu ɗaura daga inda malam ya dakata.
Masha.
Da wannan nake ce da mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
منك يا مولاي.